أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka bayani a cikin babin imani cewa imani yana da asali, usulul iman, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da furu'ul iman da suka hada da sallah, zakka, hajji, miƙa wuya da soyayya ga alayen manzon rahama da biyayya gare su, da sauran ayyukan alheri da kowanne aka kira shi marhala ce ta imani. Haka ma kafirci yake da usul, wato asasi. Asasin imani, asasin kafirci shine ƙin imani da Ubangiji, musun samuwar Ubangiji, ƙin yarda da Ubangiji. Wannan shine asasi kuma asalin kafirci. Amma rukunan imani, rukunan kafirci suna da yawa, kuma yawanci kamar yadda rukunan mumin imani suke ayyuka ne, don da ya kiyaye sallah sai a ce mishi mumini, wanda ya kiyaye zakka sai a ce mishi mumini, wanda ya kiyaye azumi, hajji, wanda ya kyautata mutane sai ce mumini. Haka ma kafirci, wanda ya kiyaye sai a ce mishi kafiri. Sai dai a gane kafirci da ma'anar ai kafirci ne na aiki, ma'ana ya shiga kafirce ubangijinsa da butulce ubangijinsa da jahilta ubangijinsa da munanan ayyuka, ba kafirci da ma'ana ya fita daga musulunci ba. To shi yasa za mu ga asasin kafirci da kuma a asasin da rassansa za mu ga ruwaye da yawa suka zo. A wata ruwaya tana cewa asalin usul, asasin kafirci uku ne: kwaɗayi da girman kai da hassada. Da kwaɗayi aka fitar da Adam daga aljanna, da girman kai aka fitar da Iblis daga nemar Ubangiji, aka yi fushi da shi, da hassada ne Ƙabil ɗan annabi Adam ya kashe Habil. Wannan yana daga cikin usul, wato asasin kafirci, girman kai, girman kai wa Ubangiji. Mafi munin girman kai kenan, ka ce ba za ka yadda da Ubangiji ba ko ba za ka bi shi ba. Sai girman kai ga manzansa, sai girman kai ga wasiyansa, sai girman kai ga gaskiya, wanda ya haɗa dukkan wannan gaskiya ta haɗa Ubangiji, manzan rahama da alayen manzansa da Kur'aninsa da sauransu. Wannan shine asasin kafirci. Kwaɗayi na abin da Allah ya haramta, kwaɗayi na abin da Allah ya hana, hassada da san Allah ya kawar da ni'imar da ya wasu, wannan dukkanin shi kafirci ne. Da wannan ne aka kira mai hassada kafiri, mai girman kai kafiri, mai kwaɗayi kafiri, amma ba da ma'anar kafirci na fita daga musulunci ba, da ma'anar kafirci na munanan ayyuka. Nam idan yayi sama yana zama kafirci na fita daga musulunci idan yayi tsanani. Kafirci mataki mataki ne, daraja daraja ne. Idan yayi tsanani, misali girman kai, wanda yayi mutane girman kai kafirci ne na aiki yake yi, sabo ne babba. Amma idan ya kai matakin yau Allah ka girman kai fa, ya ce Allah baka yi son bi ka ba, ba zan bi ka ba, ban ma yadda da kai ba, ba zan yi, sai kenan sai ya shiga kafirci da ma'anar ya bar musulunci. Domin duk abin da Allah ya ce zai ce ba zai yi ba. Allah ya aiko manzanni ya ce bai yadda da su ba, shi ba zai yi ba. Kamar dai kafircin da Iblis ya yi na kin yin sujada. Iblis ya yi imani da akwai Allah. Iblis da ma'anar imani da Allah shi kaɗai ne musulmi ne, ba kafiri ba ne. Amma da ma'anar ya girman kai ga Ubangiji subhanahu ta'ala cewa ya ƙi yadda ya bi shi, kafiri ne. Kuma wannan kafircin na aiki da yi, kafircin Iblis ba kafirci ne na aƙida ba. Kafircin Iblis kafirci ne na aiki. A fahimci wannan bambanci. Shi yasa ma mutane suke wasa, don ya ga shi musulmi ne to bari ya kafirce Ubangiji ya kin abin da ya ga dama sai ya shiga aljanna. Wannan yana da kansa. Girman kai, Ubangiji yana azabtar da masu girman kai, yana ma dawamar da su a wuta kamar yadda ruwaye suka zo. A yi hattara sosai, kada ka ga kai musulmi ne, za ka yi ibada, za ka yi sallah, za ka yi komai, hukuncin ka musulmi a duniya, ka tashi lahira ka tashi cikin kafirai, ka yi mamaki.
Wannan abin da Iblis yake nan. Iblis mumini ne da ma'anar ya imani da Allah, ya imani Allah ɗaya ne, ya imani da siffofin Allah matsaukaka, duk ya imani da wannan, ba abin da ya rage. Amma matsalarsa da Ubangiji shine mai ba zai sujada ba, saboda mai girman kai ga Ubangiji da hassada ga Annabi Adam da matsayin da Allah ya bashi, shikenan. Saboda haka wanda yi wa manzon Allah hassada zai ce na yadda manzon Allah ne amma ba zan bi shi ba, wannan ma yana ya kama da Iblis. Ko kuma na yadda manzon Allah ya ce a bi alayensa amma ba zan bi ba. Wannan mutum ya hattara da wannan. Ɗaya daga cikin rukunan kafirci, wani hadisin ya zo cewa rukunan kafirci huɗu ne: kwaɗayi da tsoro da fushi da tunzuruwa. Yauwa, wanda yi kwaɗayi ko ya ji tsoro na faɗin gaskiya ko kuma ya yi fushi da gaskiya, to ya aikata rukunan kafirci. Da mun ga wannan kafirci ne na halaye na gari. Idan mutum ya rasa halaye na gari sai a ce mishi kafiri, a ce mishi jahili, ya kafirce ubangijinsa. Ubangiji ya bashi ya ƙi godewa, Ubangiji ya umarce shi ya ƙi bauta masa, Ubangiji ya ce kada kai karya, ya yi karya. Wata ruwaya tana cewa farkon abin da aka saba Allah abu shida ne. Wani abubuwa da aka saba Allah suna nuna rukunai na kafirci. San duniya, wanda duniya za ta mallake shi, don haka zai mallaki duniya, sai mu ga yana rowa. Rowa tana daga cikin alama na son duniya. Marowacin mutum yana daga cikin mutanen da Allah ya kiki. Allah yana cewa zai azabtar da su azaba mai raɗaɗi mai tsanani. Mai hattara da yin rowa, mai hattara da rowa ga addinin Allah, mai hattara da rowa. San duniya shine wannan wanda muka ce yana jawo rowa, yana jawo dulmiya cikin duniya, yana ma jawo mutum ya kashe wasu akan duniya, akan matsayi sai ya kashe mutane. Da san matsayi, wannan asasin bala'i kenan. San girma, san matsayi, da san abinci wanda yake shi kawai burinsa ya ce koshi ko yaushe, da san bacci, da san hutu, da san mata. San bacci da san hutu shi ya kashe Afirka da da yawa mutanen Asiya. Su suke komai, turawa su zo su yi musu suna zaune. Turawa za su kera musu mota, za su kera musu jirgi, za su kera musu komai, su suna zaune. Wannan shi yasa ba za su taɓa ci gaba har abada, har sai sun bar wannan lalaci, har sai sun bar wannan mummunan halaye. Ko kuma za ga sun maimakon ya zo yi wa ƙasarsa hidima, kawai burinsa ya fita waje ya wa ƙasashen Turai, ƙasashen yammacin duniya hidima. Wannan na cikin bala'in da ya sa Afirka ba ta ci gaba. Da son mata, son mata ba na ma'anar son su a matsayin halitta Ubangiji ba, son su so na sha'awa. In ba haka ba son mata ba laifi ba ne. Son su so na sha'awa shine laifi, shine kaskanci, saboda zai sa mutum da'ima ya ta faɗa cikin kuskure, wala Allah ya faɗa cikin zinace-zinace bila adadin. Wannan suna daga cikin usus asasai na sabon Ubangiji, kuma asasi na kafirci. Yawa su dai zai iya mutum yana da su amma musulmi ne, ba ana nufi ya fita da kafirci ya fita daga musulunci ba, kafirci da ma'ana na sabo. A wata ruwaya ya zo cewa wani aiki ne fi ki Allah ya fiki shine shirka. Sannan me sai yanke zumunci. Mutum ya yanke zumunci shi ma na daga cikin nau'i na kafirci na sabo. Sannan mummuna, yin umarni da mummuna da hani da kyakkyawa. Maimakon ya yi umarni da kyakkyawa ya hana mummuna sai akasi. Wannan ma yana daga cikin mafi munanan ayyuka. A wata ruwaya alamomin munafinci, alamomin kafirci guda uku ne. Su ne alamomin ko munafinci. Idan ya yi zance sai ya zama ya yi karya, idan ya yi alkawari sai ya saba, idan an amince masa ya yi ha'inci. Sai aka tambayi Imam Sadiq me matsayinsa, sai ya ce hiya adnal manazil min al-kufri wa laysa bi kafirin. A nan sosai za a ga magana da muke yi ta fito. Mafi ƙarancin matsayin kafirci amma ba kafiri ba ne. Kafirci yake amma ba kafiri ba ne. Me ma'ana? Wannan ayyuka da ma'anar sabo kafiri ne, amma da ma'anar musulunci shi musulmi ne. Shi yasa ya ce in haddatha kadhab wa in wa'ada akhlaf wa in tumina khan. Sai aka ce ma manzilatuhu? Qala hiya adna al manazil min al kufri wa laysa bikafirin.
Wani yana daga cikin martabobi na ƙasa na kafirci, amma mai yinsa ba kafiri ba ne. Wato mai yinsa kafiri ne kuma ba kafiri ba ne. Ni ma'anar kafiri, kafiri ne da ma'anar munanan ayyuka, ba kafiri ba ne da ma'anar fita daga musulunci, shi musulmi ne. Mun ga wannan hadisi yadda ya fito da kalmar karara. So da haka shi yasa don in ka ce mutum kafiri, sai a ce da wace ma'ana kake nufi? Da ma'anar mummunan aiki yake ko da ma'anar ya bar musulunci? Dole kai bayani. Yawwa, ba kawai da an ji an ce wani kafiri ba ne shikenan sai a ce ya ce masa kafiri. Ta ce masa kafiri, me yake nufi? Yana nufin munanan ayyuka yake yi? A yana nufin aƙidarsa kafira ce, mummuna ce? A yana nufin imaninsa rarrauna ne? A yana so da kalmar kafirci tana da ma'anoni daban-daban a shari'ar musulunci. Ba mu san me yasa Malam Bahaushe ya ɗauke ta da ma'ana ɗaya ba. Yana da kyau Malam Bahaushe gane me musulunci yake cewa kafirci. Yawwa, shi yasa za ga musulmi amma kuma kafiri a lokaci guda, ma'ana musulmi mai sabo. Yana cewa min alama shaka, daga cikin alamar taɓewa, wanda yake taɓewa tana daga cikin abin da ke samun kafirai, jumudul ayn, sandarewa ido, wa kaswatul qalb, da ke kashe zuciya, wa shiddatul hirs, da tsananin kwaɗayi, fi talabid duniya, wajen neman duniya, wal israru ala dhanb, da dagewa kan zunubi. Duk wannan yana daga cikin alamar cewa mutum ba shi da rabo a lahira. Musulmi ne, musulmi ne, amma zai iya samun wuta, zai iya samun wuta, zai iya samun rashin rabo a lahira, zai iya samun, zai rasa aljanna, zai rasa aljanna. Saboda me? Yana wannan ayyuka da ake kira kufur amali, kafirci na aiki. Wasu daga cikin mutane sun tambayi manzon Allah, musulmi a lokacin manzo, yawanci akan ce musu sahabbai, akan ce musu musulmi lokacin manzon Allah. Sun tambayi manzon rahama sallallahu alaihi cewa manzon yana cewa sallallahu alaihi, bana ba ku labari mafi sharrin halittar Allah ba? Suka ce ba mu labari. Sai ya ce shine wanda yake hana taimako. Kaga wa yamna'un al-ma'un, fa lil musallin allazina hum an salatihim sahun wa yamna'un al-ma'un. Kaga suke hana taimako, suke hana waɗanda suke neman taimako, yake kuma dukan bawansa, ya ta duka, yake kuma cin guzurinsa shi kadai. Suna cikin tafiya ne da mutane, suna cikin prison ne, suna cikin ko'ina ne, dan guzurin da yake tattare da shi sai ya ware shi kadai, ya ce ya bar saura. Sai suka yi tsammani su sahabbai, wato musulmi a lokacin mazu akan ce musu sahabbai, babu wani wanda ya fi, amma da sharɗin su rayu da manzo. In ya rayu da manzo, ko da musulmi ne, in bai rayu da manzo gari ɗaya ba, bai zuwa da shi ko da gari ɗaya ne, in bai zama majalisin manzo yana zuwa ba, ba ma kiran shi sahabin manzo. So da haka sai ya ce bana ba ku labari mafi sharrin halitta wanda ya fi sharri ba? Suka ce ba mu labari. Sai suka ce wanda shine ba mai tunanin alherinsa, ba ya akwai alheri, kuma ba a aminta daga sharrinsa, shi sharri ne da shi. Sai suka yi tsammanin ba wanda ya fi wannan sharri. Sai ce kai, bana ba ku labarin wanda ya fi sharri wannan ba? Sai suka ce ba mu labari ya manzo Allah. Sai ce shine mai yawan alfasha, mai yawan la'ana. Idan aka ambace shi gun muminai sai su la'ance shi, idan aka ambace su sai ya la'ance su. Wannan shine mafi sharrin halittar Ubangiji wanda ba shi da rabo a lahira. Za mu ga musulmi mai wannan hali, amma me amfani wannan musulmin? Gungumen wuta ne shi, saboda wannan kafirci na aiki da yake yi. Saboda haka ai hattara sosai da saba Ubangiji subhanahu ta'ala da kafirce umarninsa da bin sabansa, wal iyadu billah. Allah ya tsare mu ya kiyashe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.